Mai albarka mai wakiltar ciyama, inda za mu je daga bakin shirin kaɗai za mu so mu ji cikakken sunanka da ma kuma matsayinka a wannan kasuwa.
To, alhamdulillah, na mu Allah guda da wannan ranar Talata da kuka same ni a ofis. Na gode ma Allah kuma na muku sannu zuwa. Sunana Ibrahim Sani Yaro, wanda aka yi sani da task force chairman na kasuwan gwari Enugu State, mai wakiltar Alhaji Tijjani Musa, chairman overall na kasuwar Enugu. Na farko dai, a matsayin wannan kasuwa mun samu ci gaba 100% a matsayin gwamnan Enugu State da ainihin chairman local government Caleb Ani, da kuma ainihin chairman namu Alhaji Tijjani Musa, da vice chairman Tujeke, wanda aka fi sani da CNN. Mun samu ci gaba sosai da sosai, kuma muna zaman lafiya da 'yan uwanmu, abokan arziki tsakanin Hausa, Igbo, Yarba, yadda muke ɓangaren kasuwan tumatir, tarugu, albasa da sauran kayan gwari dai gaba ɗayan Enugu State. A nawa tunani, sosai da sosai an ba mu haɗin kai kuma an ba mu gudunmuwa 100%. Gwamnan Enugu yana kula da mu yadda ya kamata, kuma su kyau ɗin kasuwanmu yadda ya kamata, da ainihin kuma Sanato Jim Nwobodo, wanda yake shi Jim Nwobodo shine ba mu ainihin kasuwa a nan ɓangaren Amechi of Nanu, Enugu State, wanda yake shine ƙarshen local government Enugu South na Enugu State. To, na mu Allah guda da Allah nuna mana wannan ranar Talata, ranar farin ciki da 'yan uwanmu abokan arziki suka zo daga birnin Abuja domin sun wani interview akan wannan ya muke ciki a hada-hadar kasuwar mu yake. To, matsala.
Ranka ya daɗe, a matsayin ku na ƙungiya, ta ya kuke kare haƙƙin al'umma da kuke shugabanta, kuma aƙalla adadin membobi nawa ne a ƙarƙashin ku?
Eto, alhamdulillah, yanda wannan kasuwar muna da zone guda shida a ɓangaren tumatir da tarugu da albasa da ɓangaren carrot da kuma kabeji. So kuma muna ɓangaren cucumber da watermelon a wannan kasuwa, wanda kowanne muna da wakili wanda muka sa mai wakiltar wannan ɓangaren zone by zone a ciki. Sannan kuma muna da dokoki wanda ya kamata a kai muke duba yanayin kasuwanmu, ko ɗan dako ko ɗan baro ko mai tallar tumatir da kuma agent na tumatir, kowa da matsayinsa, kuma kowa yana kare haƙƙin kansa akan yana biyayya, yana obey akan gwamnati, ba wanda ke takura ma wani a taƙaice.
Ranka ya daɗe, daga ina aka kawo muku kayan gwari?
Eto, kayan gwari ana kawowa daga wurare da yawa. Na farko dai ana kawo kayan gwari daga Jos, Nasarawa State, a Bauchi State, daga Kano State and Jigawa State and Kaduna State and Katsina State and Sokoto, Niger and Ilorin and Kogi State and Benue State and Taraba and Adamawa.
A yayin shigo da wannan kayan gwari, akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta?
Eto, ƙalubalen da muke fuskanta a wannan shigowa da kaya da ake yi, matsalar mu ɗaya ce. Daga inda ka zo Obollo-Afor, kafin ka shigo cikin garin Enugu, za ka samu gate na revenue wanda suke kira hauliers, za ka samu kamar guda 30 ko 40. Duk wanda direban zai zo sai ya biya 10,000 ko 15,000. A taƙaice ma wani za a sanda a ɗauki sanda a buga windscreen na motanka. Bayan da baya kasance a direbobin nan, mun ɗauki mataki, mun yi har Abuja, mun je wajen commissioner of police, bayan da ba mu nemi gudunmawa ba. A gwamnan Enugu ma ba mu gudunmawa a lokacin sosai da sosai, wanda akwai wajen mutane 24 wanda aka kai su a prison a halin yanzu, wanda ma ba a sake su ba yanzu. Kuma yanzu ma yana ya kawo, ya turo mana ainihin wasu wakilai daga wani Nsukka na cewa da za mu zauna mu yi meeting da su, da ainihin akwai ciyamomi na Kaduna State da Nasarawa da Jos, wanda ake kira da wannan sunan, wannan chairman da aka naɗa wajen su Buhari Bula haka dai state. So ƙungiyar tana da ƙarfi sosai da sosai, da ainihin nan tara Obodo nan, that is Cross River. To sun zo duka za mu yi meeting a kai akan wannan mutanen da suke da wani gwamnati ba san da su ba. Dama da yan iska ne ko suke tare motoci suna karɓar. Shine babban matsalar da duk wani ɗan kudu yake fama da shi, ba ya Enugu State ba.
Ranka ya daɗe, wani jan hankali kuke da shi ga matasa?
Na ɗaya dai, alhamdulillahi, matasan da muke shugabanta a kasuwan nan, abinda za muke nuna musu a kowane lokaci, ka yi biyayya a shugabanka.
Domin sai ka biyayya za a bi ka. Kuma shi shugabanci na Allah ne. Duk yanda kake son shi, idan Allah bai kai ka level ɗinka ka samu ba, ka samu ba. Muna nuna musu haka a kowane lokaci, domin bin na gaba bin Allah. Idan kana obey, kai ma za a maka Allah da.
Kamar yadda ka faɗa, kuna dealing kayan gwari, tumatir, albasa da sauransu. Za mu so mu ji daga bakin ka da me da me ne kuka fi kawo a wannan kasuwa, kuma ko da wala Allah wani zai ga shirin nan da sha'awar mu'amalar ka ta fannin kasuwanci, akwai hanyoyin da zai bi don samun?
Eh, wannan mai sauƙi ne, domin ita ƙungiyar gwari Najeriya ne gaba ɗaya. Domin abin da aka fi sani a gwari a Najeriya, wanda ya fi zama gwari, sashen guda uku ne: ainihin tumatir, tarugu, albasa. Wannan su ne asalin gwari a Najeriya, wanda duk inda ke report, muna da ofis a Zaria, muna da ofis a Abuja, muna da chairman, muna da sakatare na ƙungiyar gwari a Najeriya gaba ɗaya, kuma muna da task force, general task force na Najeriya, wanda ake kira Harisu mutumin Zaria. Muna da Aramma, wanda yake shi ma kowa sani, sakatare na ƙungiyar gwari na Najeriya gaba ɗaya. Muna da treasurer wanda ake kira Usman Dan Kalbaran a Kano. A taƙaice zan iya lissafa miki mutanen nan suna da yawa, sun fi mutum 20, wanda manya-manya ne, wanda gwamnati ta san da zamansu, gwamnoni da sauransu duk sun san da matsayinsu a Najeriya. To, yanda muke kenan.
Ranka daɗe, wala Allah wannan kasuwa taku mai albarka, wani zai ga shirin nan ya sha'awar mu'amala da ku. Akwai wata hanya da direct zai same ku?
Eh, mai sauƙi ne. Muna da group da muka buɗe wanda ake cewa Young Group, wanda muke da shi National Association na Najeriya. Duk ɗan gwarin Najeriya na cikin wannan group yanzu haka. Duk inda ɗan gwari ke a Najeriya, a state 36, ba wanda baya cikin wannan group ɗin a yanzu haka. Idan an buɗe miki za ki gani ko ina, kowane state. Idan kina ɗan uwa ma ɗan gwari, za ki gan shi a wurin. It's very easy. Group ɗin ko za a saka, za ka yi magana duk wani state da kake son kaya, akwai chairman da zai baka ansa a garin.
Lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Eh?
Lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Eh, akwai number waya wanda yake duk a group ɗin kowane akwai number wayansa da hotonsa da komai. Sannan nawa ainihin wani number waya na shine, dan kana buƙata ko ina ne zaka iya kira na kamar haka: 080 37 888 643.
Mun gode.
Eh, number waya na kenan.
Sunana Abdullahi Muhammad Mafara. Ni ne treasurer na task force na kasuwan gwari ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tijjani Musa.
Ya sunan kasuwar?
Sunan kasuwar shine Akwata Garke, ko Akwata wadda take nan a Kuke Junction.
Da ke
Da take a Kuke Junction Garke.
State.
State, wannan garin shine ana nan Enugu State ne.
To yanzu ga ma wani ɓangare, muna wani ɓangare ne nan?
Nan muna ɓangaren 'yan kabeji da green beans, green pepper da su sauran abubuwa, carrot da cabbage. Duk da dai akwai wani ɓangaren da carrot ne fi ƙarfi, amma nan akwai cabbage da sauransu duk ga su nan. Nan ne muke da dilolin su a nan Enugu.
Ya yanayin hada-hadar wannan kayayyaki a wannan kasuwa?
Gaskiya alhamdulillah, komi yana tafiya daidai wa daida ba tare da saɓani ba, saboda in ka kalli gurin mun haɗe mun zama ɗaya da mu da Igbo da kuma wasu daga cikin Yarbawa da Hausawa. To gaskiya hada-hada alhamdulillah, kowa yana iya gwargwadonsa.
Ka a wannan kasuwa, kowane irin hada-hadar kasuwanci kake gabatar a wannan kasuwa?
To, mun gode Allah. Nan kasuwan attarugu ne ka shigo. Muna komai na tafiya daidai dai, mun gode Allah.
To ya yanayin hada-hadar attarugu a wannan kasuwa?
Yana tafiya daidai.
Yanzu kama akalla kasuwa kuna sauke kamar mota nawa na attarugu?
Motoci mukan sauke 20 ma ko fiye da haka.
To ya yanayin ciniki?
Ciniki na tafiya. Yau dai kamar yau akwai wanda muke sawa 80, akwai wanda muke sawa 60 zuwa 70 da akwai shi.
To wannan attarugun daga ina kuke shigo da shi zuwa nan kasuwa?
Akwai na Gadan Kazaure, akwai ɗan Jos, akwai ɗan Bauchi.
Yanzu ka kai tsawon shekara nawa a wannan gari na Enugu?
Na kai shekara 50 da wani abu. Dan ni a nan aka haife ni. Kan waya na 080 30967494.